Rashin yin rigakafin nan shine kadai yawanci mutane sai su shiga cikin wayansu camfe-camfe kawai wanda ke ba su da tushe. Alhamdulillahi, an tashi tsaye irin organizations irin wayannan wanda suke taimakawa don a support yara ƙanana masu tasowa su tashi da kyakkyawan rayuwa, kuma cututtukan da ake tsoro ya kasance babu su. Muna fatan iyayen yara za su ci gaba da kai yaran su wuraren immunization ɗin nan. Yanzu ga wannan wanda yake ta kashe mutane ɗin nan, diphtheria ne ko mene sunan shi, abin da ban tsoro ƙwarai da gaske, inda mun ji family guda ɗaya wurin mutum biyar sun mutu. To ko a gida ɗaya 'ya'yan mutum guda yara biyar su mutu, ai ba ƙanƙanin tashin hankali ne ba. Saboda haka muna kira ga iyayen yara, wayannan na rigakafin nan a jure a rinka zuwa ana kai yara su ana musu. Kuma muna kira ga malamai, Allah irin wa'azi da za a yi a rinka sa tsoron Allah a ciki. Kada ya camfi abu wanda yake baka sani ba, baka san yanda mahimmancin abin nan yake ba, kai bincike ba, kai ba likita ne ba. Sannan kuma a ce wannan abu a'a ba kyau, wani ma da ya ji wani ya ce ba kyau shikenan an dinga transmitting ne shikenan, wanda kuma ba wani irin fahimta kan wannan al'amari. Wannan yana cutarwa da yawa, kuma muna ganin ba daidai ne ba. Ya kamata mutane su ci gaba da ya lura da irin wannan. Kuma wannan tsari da aka yi na ba da tallafin kuɗin mota da uwayen yaran nan za su kai su wurin yin rigakafi ɗin nan, kuma yanzu nan mun ji ma har da tallafi wanda yake za su iya yin jari kankani wanda yake zai iya taimaka musu. Wannan ba kankanin alheri ne ba. Saboda haka muna kira ga iyayen yara ɗin nan, wala wannan wani dama ne ya samu, wannan daman nan kuma ba ko da yaushe ake yin shi ba. To a yi ƙoƙari a shiga cikin wannan scheme din yadda yake za ku amfana, sannan yaran ku nan za su amfana. In suna da lafiya kuma za ku kwana lafiya, in ba su da lafiya ko me kake da shi zai kare ne a hanyar asibiti. Muna fatan alheri, muna sa albarka, muna kira ga al'ummarmu a fito a rungumi wannan tsari da aka yi don a samu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da gamawa lafiya. Assalamu alaikum.